Sama lule, wasan mu muke kasa lule, casan mu muke maza duba so ya fadala.
Dole mu koya, kallon mu ake sama lule, wasan mu muke kasa lule, casan mu muke maza duba, so ya fadala.
Dole mu koya, kallon mu ake sama lule, wasan mu muke kasa lule, casan mu muke.
So ya fadala.
Mazari mazari zo nan masaki.
Zo farta zancen soyayya.
Wani gani na gani wasa na riƙe.
To gani yarinyar kunya.
Dole mu koya, kallon mu ake sama lule, wasan mu muke kasa lule, casan mu muke.
So ya fadala.
Za mu garin mu garin mu da nisa.
Zanar kakan hukan hanya.
Komai nisa sai kin nausa.
In muka je zan yi tarbiyya. To.
Dole mu koya, kallon mu ake sama lule, wasan mu muke kasa lule, casan mu muke.
So ya fadala.
Albishiri ta yi min goro.
Sai ka riƙe ni na ɗar goro.
Zo ki raka ni mu je gona roro.
In ka faɗin haka ka ban kunya.
Dole mu koya, kallon mu ake sama lule, wasan mu muke kasa lule, casan mu muke.
So ya fadala.
Yar gala-gala wasan yara.
Ran da sun kayo sai mun koya.
Ya ki zo na zo mun dan jera.
In ka zo na zo ba ja baya.
Dole mu koya, kallon mu ake sama lule, wasan mu muke kasa lule, casan mu muke.
So ya fadala.
Bikin mu za a yi taro.
Wasan hassada ba wani ƙwaro.
Mun ci ado mu duka mun jero.
Ni da kai da so mun hau kan hanya.
Dole mu koya, kallon mu ake sama lule, wasan mu muke kasa lule, casan mu muke.
So ya fadala.
Lallamin ki yar nan tilasi ne.
Ka ji ɗan gari mai kishi na hanya.
Sa fushin ki sa a yaƙi ne.
Zantukanka wannan haƙun ne.
Dole mu koya, kallon mu ake sama lule, wasan mu muke kasa lule, casan mu muke.
So ya fadala.
Dole mu koya, kallon mu ake sama lule, wasan mu muke kasa lule, casan mu muke maza duba so ya fadala.
Dole mu koya, kallon mu ake sama lule, wasan mu muke kasa lule, casan mu muke maza duba, so ya fadala.
Dole mu koya, kallon mu ake sama lule, wasan mu muke kasa lule, casan mu muke.
So ya fadala.
Ki haƙuri Nafisa. Kila za ki ga kamar na fiye naci ko? Wallahi har yanzu zuciyata ce ta gaza jurewa.
Tijjani, da za ka bincika gaskiyan abin da yake cikin zuciyata, da ni za ka ce na cika naci ba kai ba.
Na gode Nafisa.
Kuma zuciyata ba za ta iya rabuwa da kai ba. Zan kasance da kai a koyaushe. Ko da a ce na yi aure, sai dai kawai na yi shi don umarnin iyayena, amma ba don son raina ba.
Yawa, sanu. Lafiya, lafiya. Hau, Tijani? Wato, na ji daɗin ganin ka.
Na san labari ba zai gaza riskarka ba na game da auren da Nafisa za ta yi ko?
Ƙwarai haka ne.
To da Allah ina so in baka haƙuri. Eh, ina so in baka haƙuri, in daɗa baka haƙuri. Ah, wannan kaddara ce kuma haka dai rayuwa take dama.
Ba komai an ba. Dama na biyo ne na ce bari in zo gurin ta mu gaisa kuma in mata fatan alkhairi.
Allahu akbar. To Allah ya ba da.
Amin amin.
Allah ya ba da.
Ba komai.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Nake da alamun kin gaji ko?
Ai dama na sani, sai ka je ka gama biye-biyen 'yan matanka tukunna sannan za ka zo.
Oh, amma ke kin fiye kishi wallahi. Ki haƙuri ba zan sake ba. Bari in kawo mana abinci ko?
Ni ba zan ci abinci ba, mu tafi kawai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya? Sannu.
Yauwa.
Yawwa.
Dama ina son shigowar ka domin ina son mu tattauna wata magana.
To mu zauna mana.
Ai ba sai mun zauna ba. Magana ce game da wannan yarinya. Yanzu kiri-kiri saboda Allah yanda muka ƙoƙarin mu shirya zumuncin nan. Mu kulla zumunci amma sai abun yake neman ya shiriri ce haka.
Wani abu ne ya faru?
Yanzu baka ganta ba a waje da ita da wannan yaron suna zance ba? Ai kamata ya a ce ta shigo yanzu ko?
Tijjani? Ai wato sai ne masa magana. Yanzu nan ma ne masa magana. Na ba shi haƙuri. Kuma shi da kansa yanzu ya nuna min cewa 100% ya haƙuri da Nafisa. Yanzu ake ta shigo. Yanzu nan.
A gani ne ana nema a maida magana ta ta zama kamar busa sarewa.
Haba yaya, wane mu? Ai ba za mu fitar da magana ki ba. Ko kaɗan ba za mu yadda ita ba. Ni dai yanzu abin da nake fata yaya, Allah ya sa dai duk shirin da muke yi ya zama shi ne alheri a kan wannan al'amarin.
Kai yaro, ai alheri ne ma. Ba wani ma shi ne. In gaya maka.
Nazari, ki nazari, nazari, ki nazari, nazari, ki nazari, nazari, ki nazari.
Ya haka? Mu je mana.
Ni ban ji ba.
Wane ne abu ne haka kuma? Da Allah zo shiga.
To wai ku shiga mu ne.
To sai na tsaya na dogon turancin kenan.
Kai in buƙatar ka ta taso ita ce buƙata. Ni in na kawo ta a buƙatar ba buƙata ba ce ba.
Ke wai me yasa kike yin haka ne? Ki dinga gode Allah ne. Me ba na miki? Me kika rasa? Ba abin da ba na miki ba.
Wannan kai kai niyya kai ka sa kanka. Wannan kuma ni na nema.
To shikenan na ji wannan matsalar ki ce. Mu je.
Wallahi ba inda zani daga nan in dai baka amsa min buƙata ta ba.
Wacce buƙata kuma wanda kar ko zaman ki nan gidan ba ni nake biya ko ke ke biya? Ki shige mu je ko kuma in tana miki na jaki don ko jikinki zai gaya miki.
Hey, hey. In sha na jaki.
Eh.
Ai wallahi tallahi sai dai mu da kuni da kai.
Da ku?
Kwarai kuwa.
Da ku, da ku, da ku. Ai lalle ya kamata mu. Kamata, lalle ya kamata. Da ku ko? Ba buɗe ƙofar nan, ki buɗe, buɗe ƙofar nan ci miki, wallahi ki buɗe. Ni kika ci ba? La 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 la. Ki buɗe ce. Ki buɗe ba.
A gaskiya Hajiya, ni ban san me isa kuke so ku haɗa ni da shi ba.
Haƙuri zaki.
Kin ga dai wannan abin yanda yake. Daga ni har ke ba yanda muka iya.
Yanzu shikenan Hajiya, sai a haɗa ni da mutumin da ban san halin shi ba, bai san nawa ba.
Ki yi haƙuri. Kin ga dai ko ba komai ɗan uwanki ne. Kuma kin fidda mu daga zargin mahaifiyarsa daga ni har babanki.
Ni gaskiya ba na son shi. Ku kuna naku ne a nan. Wataƙila shi yana can ya ma samu matar da zai aura. Ni kuma kuna nan kuna so ku mun dole.
Ke, ki rufa mana asiri a gidan nan. Kar ki janyo mana abin da ya fi ƙarfin mu a gidan nan.
A ba wani da gulma da munafunci. Ba shakka, ai dama na sani ke kike hure mata kunne, wai ke mai ya, ko?
Ai yaya, ba wai ina zuga ta ba ne, ya zan zuga ta akan wannan al'amari?
Ba wani nan, ki rufe mun baki. In gaskiya ne, me yasa ba za ki ɗaga murya ba? Kowa ya ji. Sai ki ringa kuskus don tsabar munafunci.
To ai inda ina so in kuskus da ita, da ɗaki za mu shiga, da ba za mu zauna a falo ba.
To bara ki ji, idan har auren nan bai yiwu ba, to naki auren ma yana ne yana tangarɗa domin mutuwa zai.
Yaran kin shigo jikinki a sanyaye.
Ka fi kowa sanin aiko ne.
Idan ba ki gaya min ba, ya za a yi sani?
Kana nufin baka sani ba?
Ina jinki.
Na je wajen likita. Ya tabbatar min da cewa.
Ya tabbatar miki da ni?
Ya tabbatar min da cewa ina da juna biyu.
To kuma shi ne wani abin damuwa? Ni wallahi na zaci wani abin tsoro ne ma kika zo min da shi. Wannan ba komai ba ne ai.
Dole mana ka ce haka. Tunda cikin nan ba a jikinka yake ba, kuma ba a jikinka zai fito ba. Bari a dinga nuna ka kwararo kwararo, layi layi, a dinga cewa ga mai abun kunyan nan. Dole ka ce mun mana haka. Tunda kai baka da matsala. Yayi kyau kuma yayi daidai.
Haba yaya, kar ki ɗauka ke kaɗai kike iko da yarinyar nan. Ni ma fa ina da iko da ita a matsayina na mahaifiyarta.
Au, to yanzu na gudun da kike haye ko so kike ki da ke ni ko kuma yaya, ban gane ba.
Babu batun duka, amma ya kamata ki rinka dubayya a cikin wannan batun. Ni da 'yata, amma a nemi a maida ni wata bicar?
To yanzu ya kike so a miki? Dan kin haifi ɗayar shikenan kike son ba za a yi magana ba? To kar ki manta, kamar yadda aka auro ki, ita ma dole ne a aure da ita.
Aure ko ba komai, auren ina so iya so muka yi. Amma ita sai a zo rana tsaka a mata auren karfa-karfa?
Ye? To ai yanzu sai ki hana uwar ɗaya.
Ba wani batun hana, amma ya kamata mu bi abu a hankali, saboda kan mu zo mu samu matsala.
To bari in gaya miki, sai ki yanda zaki. Ni kam na gama nawa.
Ni ba wani abun da zan yi, amma ya kamata ki kare min alfarmata a matsayina na mahaifiyarta, duk da mun haƙura mun ba ta wanda ba ta so.
Na riga na gaya miki, sai ki yanda zaki, magana ta ƙare.
Haba Kamal. Haba Ni da Allah.
Dauriya, wanda yake damuna ne? Wai me yake ne saboda Allah? Akan me yake takura mana kina ta bina? Akan magana me?
Kamar ka fi kowa sanin komai. Ya kamata ka gane. Abun nan ya kamata a san me za a yi. Kai kanka ka sani maganan ciki ne. Ya za a yi da shi?
To maganar ciki ya za a yi, ya kamata a yi? Kin fi ni sanin ma yadda ya kamata a yi.
Haba Kamal. Na gaya maka, na kuma na gaya maka, kuɗi za ka kawo a je a cire cikin nan. Tun da ka ce sai an cire, ko a je a cire ni ma in huta.
To shi ne kika zo da magana yanzu sai ki ce kawai ga abin da ake so a yi. Nawa ne?
Kamar ka fiye son kanka. Dama haka kake so ka ji. Saboda kai baka da wata matsala, baka da tunanin rayuwa ta ya za ta kasance. Kai kawai kanka ka sani. To ka kawo 100,000 a je a cire.
Ba. Kina da hankali kuwa? Bai abin 100,000. Wani ai magana banza ce, ko wani kan kuma ya mutane ba sa abin da suke ba. Dan wannan aiki a ce za a ba da 100,000, ba za a ba da 100,000 ba. To bari ga miki, ni wannan ba bai ba dame ni ba. Ina yi ne kawai dan ke. Ko ba haka ba ne? Ko ke kin sani ni fa wannan abun bai dame ni ba. Idan na ga ba sauƙi kawai zaki nema ta ki rasa. Tunda ai ba sani na kika yi ba, kuma ki san daga inda na zo ba, kawai gani na kika yi. Wannan abun kuma adalci ma na miki ai. Ki ba ki kanki adalci ba.
Gaskiya ne. Ka ci moriyar ganga, ka yadda koranta. Dole mana ka ce haka. Za ka gane kuranka.
Alhaji, kai nake sauraro.
Eh, ni abin da nake cewa, Hajiya Maryam, bai kamata ki biye mata ba, ku dinga sa in da ita. Ke kin sani cewa yaya ta ce ba a gaba take da ni. Saboda me?
Ka san fa yadda ta mai da ni a gidan nan kamar wata fa baiwa fa ta mai da ni.
Ni yanzu abin da ke so da ke, haƙuri zaki. Ki ci gaba da yin haƙuri gudun kar wata matsala ta dinga tasowa a cikin gidan nan.
Ka san fa ina ba ta girmanta. Amma ni bata ɗauke ni a matsayin komai ba. Kuma ƴan nan fa ni fa na haife ta.
Hajiya Maryam, duk da ke kika haifi yan nan, kina ji na? So nake yi a ba wa shi ɗan kunya. Kin fahimta? Ki dinga kau da kai kina haƙuri. Idan kika ce za ki dinga matsawa, gaba ɗaya mura ɓaci zai. Ba wai ni ba, ba ke ba, har yadda yake tinkawo da ita, wallahi duk ran ɓaci zai a cikin gidan nan. Kin fahimta? Da Allah ki dinga yin haƙuri.
To na ji. Amma gaskiya sai ka ɗauki tsatsauran mataki fa a gidan nan. Domin gudun kada irin wannan matsalar ta kuma faruwa nan gaba.
Babu komai, insha Allah zan ɗau mataki a kai. In Allah ya yarda duk wani al'amari da suke faruwa za su zo su zama labari. Kin fahimta?
To na ji.
Da Allah ki riƙa ba zuciyarki haƙuri. Kin gani ma kawai da kai nake. Ke ma ki dinga kawai da kai, duk wani abu da kika zai taso ki kawai da kai, kar ki kula ta.
Alhaji, abin da yayi take a gidan nan yayi yawa fa.
Ki yi haƙuri wata
Nafisa, ke nake sauraro, kin ce kina son ganin na.
Kamal kenan, ɗan uwana, masoyina, abin alfahari na.
Nafisa, ke ce kike faɗan wannan magana ko dai mafarki nake?
Kamal kenan, ba mafarki kake yi ba. Yau ne nake so in tabbatar maka da cewa ina son ka, ina ƙaunar ka, kuma kai nake buri ka zama mijina uban 'ya'yana.
Nazari, ki nazari.
Da ka nuna min irin katin auren nan, amma kuma kake so ka je ka raba wa mutane.
Me kike ci na maka yana zuwa? Gashi.
Wow. Gaskiya yayi kyau. Allah dai ya nuna mana lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na roƙe ka. Allah kar ka nuna min wannan rana. Ya Ubangiji na. Astaghfirullah
Nafisa, abin da sa na kirawo ki, na kula cewa ke ma fa kina ba da gudunmawa wajen kawo matsala akan magana auren nan. Me yake faruwa ne?
Wallahi babanmu ba haka ba ne. Gani ne ya tafi ba dawowa zai yi ba. Me zai hana a haƙura da maganar shi?
To ni da abin da nake so da ke, ki yi haƙuri. Domin gaskiyar magana, in kika kawo wata matsala akan magana auren nan, to abin da zai biyo baya fa ba ƙarami ba ne. Kin ga yayata ba fa haƙura za ta yi ba. Kin san halin ta sarai. Ke za ki ba wani labarinta.
Yanzu shi kenan babanmu sai yanzu na ta zaman jiran shi ba a san ranar dawowar shi ba.
To, ni dai ina so in ƙara da baki haƙuri. Domin kin ga shi ɗan uwanki ne. Haɗuwa za mu yi gaba ɗaya mu rufa juna asiri. Domin shi kansa wanda yake takama da shi ɗin, kin ga ya haƙura. Ya ce ya bari ya haƙura kuma ya tafi. Da haka ko mai kamata mu yi, sai mu ma mu yi haƙuri mu yi abin da ya kamata.
Wallahi babanmu ba haƙura yi ba. Ni na san abin da yake cikin zuciyar shi. Kawai dai yayi haka ne saboda ya nuna biyayyar shi a gare ku.
Lalle ya ci kaɗa. Domin ko ba komai wannan abin da ya nuna cewa shi ɗa ne na gari kuma akwai tarbiyya a gidansu. Amma duk da haka ke ma ina so ki ba zuciyarki haƙuri, ki abin da zai zaunar da mu lafiya baki ɗaya. Ko ba haka ba?
To.
Ki yi haƙuri. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Ya wannan tibin na kunna ta taƙi. Ko me ya same ta?
Ina jin ko dan dai babba ce ta daina wutar ko?
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu. A'a. Sannu da zuwa.
Nan sai yau ka tuno da mu?
Ye?
Baba kenan. Ko ma dai ina na shiga ba gani yanzu na dawo ba.
Haba Kamal, ai dole a tambayi ina ka shiga. Ka shilla ka tafiya ka wajen shekara guda ba labari?
To ina nan mana. Tunda dai yanzu na dawo ai kuma ya wuce.
To ina kayan naka kuma? Haka kake?
A kina ƙasa. Suna da yawa ne.
To tun da ka ce kayan suna ƙasa je ka ka zauna ka huta. Zan sa a ɗauko maka su. Ina zuwa.
Ka ji yaro, don Allah daga tambaya?
Haka yi me? Ina ganin gajiya ce a tattare da shi ba wani abu ba. Kin san yadda tafiya take cin rai ne da ita.
Nafisa, kwata-kwata ni ban san wannan maganar ba. A duniya aka shirya wannan maganar ba. Ni dai abin da na sani kawai, kafin na tafi, baba tana bani shawara akan in neme ki.
Au, kana nufin ma baka san da zancen ba?
Rai.
To wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
A kar ki damu, tunda dai yanzu ai ni na gaya miki na amince.
Ka amince da me? Ai tuni daman ni na amince da waninka, tunda daman tun can karfa karfa aka shirya min.
Banda abinki ina wani magana karfa karfa. Tun daga shi yanzu na ce na ji na gani. Magana ta ƙare.
A gurinka ba? Amma ni a gare ni an yanka ne ta tashi, don dole an gulta koma gidanta na tsamiya.
Dan Allah dan Allah ki taimaka ma.
Malam dawa, da ma ka koma inda ka fito.
Ba zan koma.
Dan na da matsa na wuce.
To, Hajiya Maryam, yanzu dai zan fita. Zan fita sai na dawo.
Wallahi Alhaji, akwai abin da yake damu.
To,
Yanzu Alhaji kana ganin auren yarinyar nan da yaron nan ko anya zai yiwu?
wai me ya faru?
Saboda ni na ga yaron gaba ɗaya tun da ya dawo duk halayyarsa sun canja.
To, wannan ni bai zama abin mamaki a wajena ba. Kin san yaron nan tun da ya bar gida. Wato, ina jin ko jihar Yamma ne wajen Lagos ne aka ce ya tafi. To kuma duk mutumin da zuwa da ƙabilu tsawon lokaci zai iya ɗebo halayya irin tasu. Ni wannan ba zan mamaki ba.
To kuwan haka ne gaskiya da matsala. Gaskiya gwara a haƙura da wannan abu. Ka a zo ana wallahi tallahi.
To, haka ne. Amma gaskiyar magana tun da yaron nan ya dawo kuma yaya ta kyalle ido ta gan shi kuma kin ga duk tsare-tsaren ta san me aka fara yi. Wallahi ba ta yadda ba. Ni na riga san hanta da kyau ba yadda za ta yi wallahi.
To yanzu me mafita?
To, mafita dai Hajiya Maryam kurin addu'a. Mu tsaya mu yi haƙuri mu zuba addu'a. Idan Allah ya taimake mu duk wani abu da zai zo zai zo mana da sauƙi kuma za mu samu warwarewar matsala amma mu riƙe addu'a shine mafita kurum.
Allah ya kawo mana mafita.
Amin, amin. Sai na dawo.
Sai ka da Allah kiyaye.
Kai kamar kai zo nan.
No?
Au, za ka faɗo a kai nan? Na ce za ka faɗo a kai nan? To da ba kenan wato abin da ake gaya mun gaskiya ne kenan. Ko? Abin da ake gaya mun gaskiya ne kenan. Zaman ka a can jihar Yobe wato haka yi mai da kai. Wannan shi maza ne wannan haka. A ce mutum har abada ba zai girma ba. Ka shigo cikin gida kana ɗan musulmi ka shigo cikin gida ka zo ba ka yi sallama ba kuma ka to ka wasa ruwa a jihu kana wani ɗaga ƙirji kana tafiya ka ɓalle ƙirji kanka. A haka za a yi maka auren? Na ce haka za a yi maka auren? Wani mako shi ne haka zai ɗauki yaya baka ka ji ka ɓata musu ka ɓata musu tarbiyya. Wallahi ka kiyaye ni. Wallahi ka kiyaye ni in ba ka za mu saka mun da kai wallahi. Ta mutum da kai wallahi. Idan ba za ka zama mutumin arziki ba wallahi ne zan maganin ka wallahi. Ta shiga mutane waje. Haka ake yi. Kai kamar wai da za ka ne. Wuce su ɗaki ba baka. Ɗaki na za ka shiga. Kai kuna ma wani da zo shi ɗaki na wake shiga ne. Ina kan banza kan wofi kenan. Kawai shi kenan kuma sai ka zama mutumin wofi a cikin gida ka bai da gida ka gidan ana. Ka balle ƙirjin ka sai ka ce ƙirjin ba ne haka ake yi. To billahi zai baka isa. Ban gane wani wannan lamarin wallahi tallahi ya ta fara mu wallahi tallahi. Kuma shi kenan haka za ka koya gidan naka mu je a haka za ka maka aure saboda hauka muke yi. Ta wuce ni da kai shi kenan ba zuba.
Na san za ka yi mamakin ganina, za ka ɗauka fatalwa ce. Ni ce da kaina.
Ya ake kika zo nan? Ko me ya kawo ki?
Ka san an ce matambayi baya bata, kuma ziyaran ba zata wannan zuwan nawa.
Kin ga fita ki bani kuɗi. Ba na son zancen banza, kin ji?
Ko me za ka faɗa ba zan yi mamaki ba, tunda ka nuna min rayuwata ba ta da amfani a wajenka. Ni ma kuwa yanzu rayuwarka ba ta da amfani a wajenka.
Wannan matsalar ki ce, ni na riga na cire ki a lissafi na.
Ni ma na san da haka, in dai ba matashiya kake min ba, wannan ce ta sa na cire ka a sahun mutanen duniya.
Kamar ya ba?
Kar ka damu, ba ramuwan gayya zan maka ba, kankan kan zan maka.
Wayo, wayo, wayo! Ita ce, ita lafiya? Kamar ita ce. Me ya same ka? Wace ce?
Ba komai.
Ba komai. Kana wace ce ka ji irin ihun ku da kake yi? Anya abin nan na lafiya ne kamar lafiya?
Ba komai.
Ba komai. Allah ya kyauta, ka dinga yin addu'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gani.
To zauna mana.
Haka ma ya isa, ba sai na zauna ba.
Ki zauna mana, ga gurin zama.
A'a.
Me?
Me haka ya Kamal? Haba, na matsa ka matso?
To ke kamar ba ki waye ba?
Haba ya Kamal.
Me?
Wai me ya haka dan Allah?
To ni da na matsa kusa da ke. Wannan ai sai ki ba da wannan a Turai ne, ai sai ki ba da wuri ai.
A'a, na matsa ka sake matsowa. Na matsa ka.
Kai Kamal, me haka?
Ba ku ya hajiya.
Me yasa kake abu kamar jahilan farko? Dan an baka ita ce aka ka zauna kai tumasanci da ita?
Ba hajiya, me aka yi ne? Ba komai ba.
Uwa ka aka yi. Na ce ma uwa ka aka yi. Ka ji zancen banza, ni ban ma san yadda aka yi Alhaji yadda da wannan abu ba. Nafisa, tashi mu tafi.
Kamal, lafiya? Kake zaune ka wani bubbuɗe hannaye lafiya?
Gaskiya hajiya, ni wannan abun ba zai ba kawai ni a kai.
Ban gane maganar ka ba. Hauka kake yi ko kuwa shaye-shaye kake? Kanka ɗaya kuwa?
To nawa ke gani? Ni gaskiya na gaji.
Wai kai me yake damun ka ne? Kamar wanda ya koyo shaye-shayen zamanin nan ne da ake fama da shi yanzu.
Ba abin da nake sha.
To bari in gaya maka, dole abin nan mu bi shi a hankali, sannan mu ma mu samu kwanciyar hankali.
To ai hajiya, ni ganne mahaifiyar Nafisa kamar bata so. Kuma ko tsaya muka yi da Nafisa sai ga ta zo ta kore ta.
To kar ka samu damuwa, in dai akan wannan ne zan je in samu Alhaji, duk abin da ya kama za mu yi magana da shi a kai.
To shikenan hajiya, ina sauraron ki.
Tijjani, ina so ka dinga kwantar da hankalinka.
Na?
Shi aure nufi ne na Allah. Kuma idan Allah ya ni matarka ce, ba wanda ya isa ya hana ni aure.
Abin da nake so ki fahimta Nafi, ni fa ba wai ina zuwa Gurinki ba ne dan na hura miki wuta akan maganar aurenki da zaki da ɗan uwanki. Tabbas kamar yadda nake ce miki na haƙura a baya, na haƙura har zuciyata wallahi.
Kai, haba Tijjani, ka daina irin wannan magana. Za ka sa zuciya na ta kare da abin da ka faɗa min a baya.
Banda abinki Nafisa, idan kika sa kafa kika tsallake abin da mahaifinki ya faɗa miki, ai sai ki sa ransa ya ɓaci, kuma ke ma ba abu ba ne mai riba gare ki.
Shikenan, na gode da shawarar da ka ba.
Ni ne da godiya saboda irin girmama da kike mu. Ni zan zo in koma.
Ka gaida gida.
To za su je.
Kai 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 kai. Kai ne dama wanda kake hure mata kunne. Kai ne wanda kake hure mata kunne ko?
Kamar ya kenan?
Bata gaya maka ni ne a ciki ba?
Bata sanar da ni ba, amma kai yanzu tun da ka tsayar da ni sai ka sanar da ni.
A to abin da nake so da kai shine na fuskanci kanka yana rawa. To kar na sake ganin kafafuwanka a nan gida. In ba haka ba kwa za ka fuskanci rashin mutunci.
Iya abin da za ka iya kenan? Ni na ɗauka za ka rufe min duka ne da ka fito. Na barka lafiya.
Ni yaya abin da nake cewa gaskiyar magana yaya tun farko kika sa ni ya zama haka fi sabilillahi.
Da ne me kuma? To kuma me kuma aka yi?
To ni abin da na gani fi sabilillahi, magana ta gaskiya, magana ta gaskiya yayin ta za a yi duk abin da yaron nan ya zama da sanin ki fi sabilillahi.
To wani shin me yasa kake min magana ne wai a kudindine? Ka fito fili kawai kai tsaye kai min bayani.
Ni abin da nake cewa yaron nan fa tun yana ƙarami, tun yana ƙarami a tasowarsa, yaya na kula ke ba kya san ɓacin ransa, kuma duk ba kya san abin da zai taɓa yaron nan. Duk abin da yaron nan ya yi ko mai kyau ko mara kyau, na gaskiya ko akasin na gaskiya, ke kawai a wajen ki yayi. To kuma saboda Allah haka za a yi rayuwa.
Ban gane ba. To yanzu so kake kawai na mai da yaron dan fursuna?
Ba wai haka ba ne. Yanzu duba za ki gani saboda Allah. Yaron nan wannan jihar yamman da ya tafi ma ba ko ta tsiya je tsina a wajen nan ba. Kawai ya je can shi ya je ya zauna salin alin ya dawo hakan nan. Fi sabilillahi. Shi ba wani kasuwanci ne kai shi bari ko a ce ai kasuwanci. Ni abin da nake duba ke.
Ba shakka, wato saboda ina neman ɗana ya auri ‘yarka a haɗa zumunci shine wannan gutsuri man za ta taso.
Ni yaya abin da nake cewa fi sabilillahi ke kin san irin yadda gidan mu tarbiyyar mu take. Kuma yaron nan a tasowarsa ya ga irin tarbiyyar take. Kuma ya tafi ya je ya dawo kin ga yadda ya dawo mana. Me kun ya dawo mana a mutum kin ga halin da ya dawo mana a ciki kuma ba dole dai kuma mu duba dai mu ga yadda za mu yi ba.
To amma ina fatan dai za ka gane, domin kowane mutum da ka gani na doron ƙasa kowa da irin halin shi. Magana ce an riga an yanke an gama. Kuma menene kaga za ka yi ya rage naka.
To shi kenan. Allah ya kula mana alheri.
Amin.
Wai me haka Kamal? Kamal, wai me yasa kake abu irin na marasa hankali ne?
Ba rashin hankali ba ne. Tsabar soyayya ce.
Wai wace irin masifa ne? Wai an taɓa soyayya dole ne?
Ba dole a soyayya, amma ki gama kai kuma a kawo ki a matsayin matata.
Kana yaudaran kanka. Don ko da a ce an ɗaura min aure da kai, babu wata soyayya ka a zuciyata.
Ki haƙuri yan mata. Ni ma lokaci na ya kusa. Dan duk lokacin da aka ɗaura min aure da ke kika zama matata, to fa ba maganar tsagiranci.
Baka da aikin yi ne, sai ka tai.
Ina sauraron ki Nafisa.
Daman babanmu ne na ji yana cewa nan ba da daɗewa ba za a haɗa aure na da Kamal.
Ai wannan ba baƙon abu ba ne a wajen ki, tunda dama kina da masaniya a kansa.
Yanzu shikenan Hajiya, lalle sai na aure shi kenan.
To a haƙuri zaki, ko kuma in ce haƙuri za mu yi gaba ɗaya. Tunda mahaifinki ya riga ya ansa yaya, kin san kuma sun fi ni iko a kanki.
To gaskiya ni zan je na samu umman kawai ni in gaya mata ba na son wannan auren.
Ke, kya fara? Ai tun da ke ga na yi haƙuri, ke ma dole ne ki haƙuri. A hankali kina zaune sai ki ga wata ran ya zama maki farin ciki.
Shikenan.
Ko ke fa, dan kika saba mahaifinki ba za ki ga da kyau ba, tunda ya amince da ke. Allah ya maki albarka.
Nafisa,
Tijjani,
me ka ki gidanmu kuma?
na zo ne mu yi sallama da kai.
Wace irin sallama kuma bayan wadda na je gidanku muka kankare zangon haɗuwanmu da ke?
Haba Tijjani, kada ka watsa min ƙasa a ido mana. Na san mun gama magana da kai, amma wannan sallama ce ta musamman wanda daga yanzu zuwa wani lokaci za a iya kai ni gidan miji.
Subhanallah. Dan Allah na me ya kawo ki gidanmu?
Tijjani, wannan sallaman da zan maka ina nufin na baka duk wani abin da kake buƙata daga gare ni.
Nafisa, barin gaya miki, ni ba irin wannan mutanen ba ne. Kin riga kin ce min kin yi aure. Kuma barin gaya miki, ko da baki aure ba bai dace a ce ki biyo ni har gidanmu ba, Nafisa.
Tijjani, ka sani kai ne wa tanadin kaina. Daga nan har zuwa ranar da zan koma ga mahalicci na.
A'a. Ke ba nake jira.
Me zan maka?
Ki zo mu kwanta mana.
Ban gane in zo mu kwanta ba. Bayan ka san kuma ba ni da lafiya.
To wai yaushe za ki warke ne?
Dama ni na ɗaura kaina ciwo. Duk ran da Allah ya ban sauƙi mana.
Gaskiya ni wannan lamarin na kasa ganewa wallahi. Yau fa kwanan mu biyu fa da yin aure, amma yanzu ba mu fuskanci wani abu ba.
A'a. To kamar kana nufin ƙarya zan maka kenan? In ƙarya ne sai ka shirya da safe mu je gun likita ka tambaye shi.
Gaskiya ni na hautsi ni wallahi. Ya ce mutum da matarsa amma ba shi da iko da ita.
Lalla malam ka saurara mu. Kaka manta fa, ni na aure ka ne don bin umarnin iyayena, amma ba don son kaina ba.
Oh, wani da ta faru ta kare. Hello? Wace ce? Lauriya kuma?
Kai da wace ce kake ba?
No, irin matan nan ne masu haɗa nan ba kawai.
Ko masu waye ya rage naka?
Isa, wai dan Allah yaushe zaki warke ne?
To dai Allah kai ne isa ka damun wani.
Allah ba na jin daɗi in ganki cikin nan ba lafiya. Na fi son ga kin samu sauƙi.
Wannan ita ce kawai hujja tsakaninka da Allah? To kwantar da hankalinka. Insha Allah na tabbatar yau zan samu sauƙi. Kuma kai ma za ka tabbatar da cewa ka yi aure.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum. Kada damu. Zuwa na in taya ka cin amarci tunda kai baka nema na. Ina zuwa.